Allah zai ba shi lada kamar ya sami al-mau'uda wadda aka tona rami aka binne ta, ubanta ya binne ta da rai, sai ka zo ka tone, sai ka fito da ita, sai ta yi rai, kai ka je ka sa ta a hannunka ta girma, babanta baya son ta sai kashe ta, kai ka raya ta, ladan ka sai ya fi na wannan. Ka rufe asirin wani kawai. To babban kuma sakamakon da yake cikin rufin asirin wani shine kai ma Allah zai rufe naka. Kowa yana so fa Allah ya rufa mishi asiri. Babban kuma rufin asiri shine a lahira. Kar ka damu da nan duniya. Yau matubular sara'ir, ranar da za a bincike, da za a bankaɗe asirin mutane, sai zama Allah ya rufe maka asiri ya ce je kana yafe maka. Akwai waɗanda Allah zai kira su in ya zo hisabi, sai ce kai ne kai kaza ko ya ce eh ni ne, sai Allah ya sa labule, sai zama sauran mutane ba sa kai ne kai kaza, eh ni ne, kai ne, ba wanda ya sani, suna magana da Allah. Sai Allah ya ce to a duniya na rufe maka asiri, ba a san kayi ba, a nan ma kuma za a san kayi ba, ni kaɗai ne kawai na sani, bi ta nan je ka wuce aljanna. Wallahi duk wanda yake son rufe asirin waɗansu Allah zai mishi wannan mu'amala. In ko kana so a yi kaca-kaca to ka yi, wallahi kai ma Allah zai maka kaca. Ka je Allah ya kai mu, ai ranar kiyama Allah ya sa zai zo dole, inda ma tu'aduna la'at. Wallahi sai an yi tashin kiyama, kuma sai an yi wannan binciken. Ba mutum yana da son wani ya yi kaza, wani shi ba za a faɗa shi ba, a yi ta faɗa na kowa. Wallahi sai an zo Allah ya maka, zaka ji yadda abun ba daɗi. Allah ya tsare mu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato wala tajassasu, kar ku rinka bin diddigi da bincike na abin da mutane suke. At-tajassus shine kamar da Imam al-Auza'i yake cewa shine al-bahthu an a'malin nas. Akwai kuma at-tahassus, shine al-istima' ila aqwalin nas. Abinda mutane suka ɓoye sai ka zo kana ana magana kuskus sai ka sa kunnen ka sai ka ji, shine at-tahassus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajassasu wa la tahassasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Kar ku rinka wayan nan. At-tajassus shine leƙen ka ga me ake, at-tahassus shine ka rinka neman sai ka ji. Naka ne ka saci abu, wani yayi wani conversation a waya sai ka sato ka bai da shi kowa ya ji viral, a ji wani ya ce kaza, ka ji ashe wani yana kaza. To wannan shine binciken me aka ce, binciken me aka yi shine at-tajassus. Shine wala tajassasu, ay wala tattabi'u awratin nas, wala yaghtab ba'dukum ba'd, kar sashen ku su rinka gulma da giba. Shi giba shine bambancin, shine opposite din a allams da muka ce wala talmizu anfusakum. Shi allams shine at-ta'nu ala al-insan fi dhahir, al-ghiba kuma at-ta'nu ala al-insan bi dhahr al-ghaib. Saboda haka al-ghiba shi a ɓoye, al-lams kuma a bayyane. To Allah maɗauki sarki bayan ya hana karkaci mutuncin kowa a fili, nan kuma sai ce a ɓoyen ma karkari. Shine wala yaghtab ba'dukum ba'da. Me ma'anar ghiba? Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina tsoratar da ku kar ku yi giba. Sai suka ce mal ghiba? Sai ce dhikruka akhaka bima yakra. Ka je kai taɗi akan ɗan uwanka da abin da baya so a faɗa. Sai sahabbai suka ce ara'aita in kana fi akhi ma aqul? To idan abin da na faɗa gaskiya ne fa, ka san mutum zai je ya ce ai ko yana nan ma zan faɗa, ai gaskiya nake faɗa, shi ma laifi ne ai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta. Idan abin da kake faɗa gaskiya ne shine giba, in abin da kake faɗa ƙarya ne wannan buhutan ne.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Haka al-buhtan shine ka faɗi ƙarya. To kuma mu yanzu yawanci buhtan ɗin ma muke, shi kuma ya fi muni ma. To giba ma kaɗai Allah ya faɗe ta a nan. Kuma wallahi munin giba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka yi Isra'i da ni da Mi'raji, na je Allah ya nuna mun a wuta, daga waɗansu mutane lahum azfarun min nuhas, suna da farce irin na dalma, suna karce fuskarsu da ƙirjinsu da shi. Sai ya ce wa Jibril, man haula, su waye wannan? Sai ce haula alladhina yaghtabuna an-nas wa yaqa'una fi a'radihim. Waɗannan su ne masu gulman mutane, masu taɓa mutunci. Mutunci yana da arha ko? To ku karce kanku, sai su ta jin wani zafi ko ƙaiƙayi yadda dole sai sun sosa, sai su rinka kartar fuskarsu da ƙirjinsu. Abun kyama, banda azaban wuta. Ya mutum zai jawo kanshi wannan wulakanci? Har annabi zai yana describing ɗin shi. Ai ya kamata kai kan da annabi sassa sai dai faɗi alheri a kanka, amma zai ce ya ga irin ku alladhina yaghtabuna an-nasa wa yaqauna fi a'radihim, yana faɗan labari akan irin ka kuma a cikin wuta, kuma ka ci gaba. Manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, kowa yana neman ya ga ya haɗu da shi lafiya a ranar kiyama ya samu cetonsa, shi kuma ya zo yana ba da report a kanka cewa ya ganka a wuta tun a nan duniya yake faɗa, kuma ka ce wai annabi, wani annabi naka ne? Ai ba naka ba ne, kama ka san da wannan. Saboda haka jama'a, mu kula da mutuncin mutane, mu kula da mutuncin mutane. Kuma giba, ko da mutumin da kuke zaune tare da shi akwai wani rivalry tsakaninku, akwai kishi ko munafasa, a'a, kar ka yarda da giba, ka bari in kun zo munafasa a zahiri ai. Shi yasa kishiya da kishiya su ji tsoron Allah, shi ma giba ta fi yawa a kan ku zo kuna taɗi da miji, ai wance kaza kaza kaza, ai wance kaza, a ba ruwanki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku dubi yadda yake son Nana Aisha, amma ta zo suna hira sai take ce mishi hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Ta ce ai Safiya kan matar kan nan kaza da kaza, ta'ani kasira, tana nufin wai guntuwa ce, ba ta da tsayi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajatu. Yace kin faɗi wata magana da inda za a ɗauki maganar ki a sa a teku, sai ta sa tekun yayi rine gaba ɗaya. Aisha ne ba ta yi wannan ba, ku tuna da girman Aisha. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Nana Aisha, sai wata ta shigo, sai ta taba shi, ta ce ya Rasulullah, tana nufi wannan matan ta yi guntuwa, ba ta yi magana ba. Sai manzon Allah sai ya ce igtabtiha, kin ci namanta, ki nemi ta yafe miki. Shi manzon Allah sai dai gaskiya ne kawai zai faɗa, kaga ba ta yi magana ba, kawai ta yi haka, shikenan. To kai ma kar ka bari ayi a gaban ka fa baka faɗa ba. Idan masu gulma suna yi a gaban ka, ka tashi a wurin ko ka hana su.
Allah saka da alheri, malam.
Wala yaghtab ba'dukum ba'da, shine Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi mushe? Fakarihtum, wannan kun ki shi, to ku ki wancan mana, saboda it's even worse than ka ci naman mushen mutum. Saboda in ka ci naman mushen mutum kawai za ka ji kyama ne a nan duniya, za ka, amma in ka ci naman sa kai maganarsa mummuna, za ka shiga wuta ma. Gara ka ci mushe ka tona kabari kana ci akan ka zo kana gulman mutane. Fakarihtumuhu ai fa kama karihtum hadha fakrahu hadha. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai sa ku yi aiki da waɗannan ayoyi. Inna Allah tawwabur rahim. Kuma ku tuba, saboda a wancan ayan Allah ce wa man lam yatub, to Allah ce ku ji tsoron Allah sannan ku tuba, inna Allah tawwabur rahim. Duk abin da kuke a baya ku tuba, Allah zai karɓi tubanku. Allah mai jin kai ne bayan karɓar tuba.
Jama'a, mu tuba ga Allah. Jama'a, mu kiyaye mutuncin mutane. Jama'a, mu ji tsoron ran da za mu tsaya a gaban Allah. Ba mu samu matsala da shi akan sallah ba. Wasu sun ƙi yin sallah, suna kwance suna bacci. Ba mu samu matsala da shi akan azumi ba. Wasu sun yi ta cin abincinsu, muna ta wahala. Ba mu samu matsala da shi akan aikin hajji ba. Kuɗinmu a madadin mu kashe mu more, mun je aikin hajji da shi, mun yi ta wahala, mun yi ta zagaye-zagaye, amma a ce duk ba zai mana amfani ba saboda mun ci mutuncin wani. Mu kiyaye mutuncin mutane, kar su je su cinye aikin mu. Wallahi idan kana da wayo, ɗan uwana, mutumin duk da ka ji ba ka son sa, in kana da wayo, to ba za ka ɗauki sallah ka bashi ba ba. Mutumin da ba ka son sa, sai ka zo kana faɗan mummuna a kan shi, kana bashi sallah ne ma. Ya fi maka in ka ga ba ka son mutum ka ɗauki kuɗi ka bashi, saboda da kuɗi da sallah wane fi tsada? In baka bashi kuɗi a nan ba, za ka je ka bashi sallah da azumi. In ko ka san ba za ka bashi kuɗi ba, to kar ka bashi kuɗi, kai shiru. Shiru akwai wuya ne? Ai magana ita ce akwai wahala. In kana magana, you are wasting your saliva, you are wasting your time, you are wasting your everything, but still you continue talking, talking, talking rubbish. And then at the end it will backfire a kanka, a zo a ɗauki ibadanka a bashi. Wani irin ɗan gata ne kan mutumin da ake gulman shi. Jama'a, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Allah ya sa abin da muka ji ya mana amfani. Ina gani kamar awa 1 ta cika. Za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai fa'idoji da yawa, amma kun san muna karatu na roshin ake, tunda ina so sai mun gama sura nan insha Allah. Mun saura mana darasi biyu, cikin wannan darasi biyu za mu karasa sauran ayoyin ne. Amma in ba haka ba, kowace aya ma ya kamata mu mata kwana 3. Akwai hadisai da yawa, ba lokacin karanta su. Akwai ayoyin shawahid da yawa, ba lokacin kawo su. Sannan akwai misalai kuma da yawa, ba lokacin ambaton su. Sannan akwai fa'idoji daga cikin kowace aya da za mu zo muna bi. Amma dai wannan muna yi kawai ya zama nasiha ne daidai gwargwado, in dai saƙon yana isa, alhamdulillah. Shi sa muke manajin lokacin kaɗan kaɗan. In za mu ba da dama, idan kuna da tambayoyi sai ku yi tambayoyi a kafin lokacin, tun da ba mu taɓa ba da dama mun yi tambayoyi ba.
Wanda bai rubuta ba. Salamu alaikum. Questions wayanda suka rubuta mun ba su priority. In dai wanda bai rubuta ba ya tashi, Malam Kasim na ya. Kuma question ya yi short. Ya so ya yi simple da za a ba da ansa. Insha Allah.
Kafin wanda
Inda wanda ya rubuta wani abu ya yi baya.
Amma bai yi tambaya ba. Bai tambaya ne.
Kuma ba ku da tambayoyi, shi kenan in shiga cikin fa'idoji. Don akwai su da yawa, ba lokaci ne kawai.
Bai tambaya.
Okay. A ga Malam Kasim.
A to tunda ba sai na rubuta ba, wani da
Eh, bai rubuta ba.
Ga Malam Kasim shi ke
Wai ka tada hannunka,
Okay, salamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya na shine ya Sheikh, Allah ya nuna cewa la yaskhar qaum, sannan kuma ya zo ya sa mata daban kuma wala nisa min nisa. So akwai dalilin da Allah ya sa mata musamman ya kira su a cikin ayin yayi magana, because tunda a cikin qaum su mata a cikin qaum. So saboda koko mata sun fiye gulma ne Allah ya yi haka da ya fita da su musamman, koko akwai dalili da ya kamata?
Wallahi yawanci in ka ga da yake a cikin Alkur'ani ba ma takrar biduni fa'ida. So in ka ga irin wannan, wato lil mazidi min at-tawkid. Yanzu Allah madaukakin sarki ya keɓe mata na musamman saboda kar a ce qaum su ce su taba ne lil rijal. Sai Allah ya keɓe su, su ma ya ce musu kar su yi. Allah maɗaukin Sarki na yin irin wani a cikin Alkur'ani don ya nuna wa mata suna da wani matsayi na musamman a wannan siyakin. Idan Allah ce innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina, ai mata sun shiga. Amma sai Allah ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ka fahimta?
Na.
So saboda Allah ya nuna wannan wurin yana da muhimmanci maza su ji, mata ma su ji. Sai Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaum, bi ma'ana la yaskhar qaumun min ar-rijal min qaumin min ar-rijal amsalihim, wala yaskhar nisa'un min nisa. Duk da cewa ai idza sakhira ar-rajulu min al-mar'a fa huwa aidan sufuriyya, amma ce qaumun min qaum, bi ma'ana rijalun min rijal, nisa'un min nisa, wa idza sakhirat al-mar'atu min rajul min ar-rajul huwa aidan sufuriyya. To amma sai Allah ya raba haka saboda ka gane lil mazidi min al-inaya. Kuma ni ba zan ce mata sun fi gulma ba, amma waƙi'i yana nuna cewa mata sun fi son sauƙin bakinsu ya faɗa. Yanzu bincike na zamani ma, psychologists suna cewa kowace rana namiji yana yin magana average of 25,000 words, amma mace tana magana average of 40,000. Shi yasa in ka dawo gida matarka, in akwai abubuwan da bata gama faɗa ba, in bata gama magana ta ba, to za ta gama maka kai. Shi yasa za ta yi ta maka taɗi, ko da kana shiru kai za ta yi ta yi kana ko kana jin haushi kana ta yi, saboda sai ka gama wannan 40,000. Idan kuma baka amsa ba, to sai ta koma ta fara faɗa don ta ƙarasa shi. To shi yasa Allah sai ba su inaya kasa a nan, ya ce karfa su ji an ce kawun su ɗauka su daban ne, su fa gana su daban. To haka ni ina gani wato ataful khas ne alal am, shi kuma malamai suna cewa yana nuna al'inayatu za'ida. Ka fahimta?
Na.
So inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Ba shi ne ke so in kawo ba. Dangane da yanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa dangane da Banu Isra'ila akan Jibril, cewa abin nan man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, kuma ya ce wa Jibril wa Mikal, wa Jibril wa Mikal min al mala'ika.
Wa mala'ikati kasa cikin mala'ika.
To wannan don ya nuna inaya ne ta musamman. To shi yasa mata don a kula da su a nan, shi yasa Allah ya ce wala nisa'un min nisa. Sannan kuma in Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaum, zai fi nuna kaman wato maza su yi wa maza ko maza su yi wa mata. Amma an ce wala nisa'un min nisa, mata su yi wa mata. So da mace ta fi rena ‘yar uwanta mace sama da namiji. Kafin mace ta yi gulman namiji, za ta yi gulman ‘yar uwanta mace da yawa. Sannan kuma kana iya ce ƙarin fa'ida, la yaskhar qaumun min qaum, kai anta karajul, kar ka yi wa wani, amma ka sa ido akan matarka, wala nisa'un min nisa, saboda arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Ka sa ido akan matarka don in ka barta ita za ta ci gaba da yi, ko da kai baka yi ba, kuma kai za ka zama mas'ul. Wallahu a'lam. Na'am.
In English, huh? I don't speak Hausa. English or Arabic.
Eh, masha Allah.
I have a question. It's for example, in our family was it like that? If daughters are menstruation had, or sisters or egal who. For example, is it allowed that a daughter or a sister sitting on the same table as her father or her brother in time of menstruation?
Okay, he is asking.
Because I want to know it's religion or cultural. Because we are from Moroccan culture.
Malam, ka fahimta?
Huh?
Ka fahimta tambayin shi?
Na fahimta, ina ce na magana kawai a zauna tare.
Eh, mace tana da al'ada, to ya ɗauke.
Eh, shi ne. Eh, ba na ni ma zan yi repeat.
Okay.
The brother is asking about the permissibility or otherwise of a woman who is in her menstruation to sit together with some members of the family, like her father, like her siblings. Is it permissible? Of course it is permissible.
Okay.
In Islam, the fact that a woman is during her menstruation cycle, it does not preclude her from engaging and involving in all the activities of the people, you know, particularly the domestic activities. It only prevents her.
But only by haram, Muharram, oder?
No, no, no. Listen. It only prevents her from certain, you know, ritual activities that she cannot touch the Quran, she cannot pray, she cannot sit in the mosque. But if it is sitting in the house with, you know, her relatives, blood relatives, you know, it is permissible.
Yeah.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam said in an authentic hadith that a woman among the Jews, if she is in her menstruation, the people would avoid her and she will not sit together with them, she will not eat with them, she will not join them on the table. لم يؤكلوها ولم يشاركوها في شيء.
صح.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم, the Prophet صلى الله عليه وسلم said, اصنعوا كل شيء إلا النكاح, which means that it is permissible to mingle with a menstruating woman and to allow her in all the domestic activities. You know, the fact that she is menstruating does not make her different from a woman that is in her purity.
Okay, so this is Moroccan culture. This is done from our culture, cultural stuff.
Okay, in your culture here, a woman that is Or in Morocco, okay, that she cannot sit together with her.
No, no, Morocco, Morocco. In our family, it was this. This was in our family. So that's why I asked.
So this is just cultural. It is not, but in Islam, because you know, Islam considers this as a disgrace for woman. If she is in her menstruation, does that mean that you have to disgrace her and show that and discriminate her from the family and say that you cannot come near to me because you are impure? No, in Islam, you know, this is discrimination and it's not good. Therefore, allow her to, you know, participate in all the domestic activities without any discrimination or difference.
Okay, this is why, because I saw it in many family, also in the family in law, I saw this stuff.
Yes,
So I had this question long time, you know.
Okay. Alhamdulillah.
But now you have answered.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tambaya na ne, yau na ga wani video wanda wai kamar da aka ce sallar Idi ya faɗi kan Juma'a. In za ka yi sallar Idi nan, bai yi da kuma yi sallar Juma'a da sallar azahar ba. To shi kuma na ko shi a na ga malamin na shi na ga malami Albani Zaria. Allah ya shi. Shi ma ya yi maganan kan shi, amma bai shi na ga abin bidiyo na ya katarwa bin gin end shi ba kwa. Shi na ce wannan kuma bai taɓa jin wannan wai za ka yi sallar Idi ba yi abin ba.
Gaskiya.
Na biyu, abin ga, kaman inda ka call mutum kai da shi kuna fira kan phone, sai kaman yana record. Amma ke wanda ke da shi ke magana, kai ba ka san yana record ba. Ya hukunci?
Ya yi kyau. Tambayarsa ta farko dangane da haɗuwar Idi da Juma'a. Malaman fikihu suna da maganganu guda biyu idan an samu haɗuwar sallar Idi da sallar Juma'a. Waɗansu malamai suka ce, ko kuma zan ce maganganu guda uku. Malamai mafi yawa, jumhurin malamai na mazhabobi, suka ce kowanne yana nan akan hukuncin shi. Sallar Idi tana nan a matsayin sunna mu'akkada, sallar Juma'a tana nan a matsayin wajibi, kuma ɗaya baya ɗauke ɗaya. Saboda sallar Idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barinsa ba, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla," akan sallar Idi na azumi. Sannan akan sallar Idi na layya, Allah ya ce, "Fa salli li rabbika wanhar." Haka sai zama sallar Idi tana nan. Sallar Juma'a kuma Allah wajabta ta da faɗinsa, "Idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah."
Sai suka ce kowanne yana nan. Wannan shine mazhaban Malikiya, shine mazhabar Hanafiya, shine kuma mazhaban mafi yawa daga cikin malamai. Waɗansu malamai kuma suka ce idan suka haɗu su biyu, to ɗaya ta fi ɗaya ƙarfi. Baka idan kai ɗaya, ɗayan kuma ta zama maka sunna. Wannan shine mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Uthman ibn Affan daga Abu Huraira, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar Idi kuma ranar Juma'a, sai ce wa mutane: "Ya ayyuhan nas, qad ijtama'a alaikum al-yawma idan." Yau gashi idi biyu sun haɗu muku, idin Juma'a da idin sallar Idi. Sai ce don haka wanda ya ga dama sallar idin da yanzu ya zo ta ishe shi, shikenan, ba sai ya dawo sallar Juma'a ba. Wanda kuma ya ga dama ya dawo. Sai ce wa inna mujammi'un, amma mu kan za mu Juma'a. To sai suka ce abin da ya fi shine kai idi kai Juma'a, don haka manzan Allah sai salama ya kuma ya ce mu za mu yi. To amma wanda bai zo ba, ba za ka ce ya yi laifi ba. Sai suka ƙara bayani da hadisin Uthman ibn Affan cewa waɗansu mutane da suka zo daga Awali, wanda suke zuwa daga nesa, ka san an zo sallar Idi ai daga nesa, daga ƙauyuka, an zo sallar Juma'a ma haka, ba su da masallacin Juma'a, sai suka zo sallar Idi. Da aka yi sallar Idi, the difference of time, an yi sallar Idi an gama, su koma su sake takowa su dawo gari, dama sati sati suke zuwa gari. Kuna fahimta? Sai ya ce musu to yau ya haɗu muku guda biyu, haka ku mutanen ƙauye ba sai kun dawo ba, mu mutanen birni mu za mu sake, mu za mu juma'a, amma ku an ɗauke muku, ku kun je can ba sai kun dawo ba. Kun gane? Shi ne ƙarin bayani akan yanzu wasu malamai. Sai masaba ta uku shine masaban Abdullahi bin Zubair da wata riwaya daga Abdullahi bin Abbas, cewa suna gani idan ka zo kai idi, an fahimta? Amma wasu ne suka fahimci haka cewa Abdullahi dan Abbas ya zo sallar Idi da aka yi kuma sai bai fito sallar Juma'a. Sai aka ce to tun da bai fito ba ya nuna bai ma yi azahar ba kenan. Amma mutane ne suka kakaba masa wani suka yi interpreting, suka ce tun da kaga bai fito ba bai yi azahar ba kenan. Ah, to ai ranar Juma'a dama in har aka fito kan Juma'a za a yi, ai ba azahar ba. Don haka ta yaya za a yi a ce mutum kuma ya bai zo ya fito ba? In dai har ba zai Juma'a ba, dama ba zai fito ba, zai yi azahar a ina? A gida ke. To shine wasu suka ce azahar ma mutum ba zai yi ba, amma wannan babban kuskure ne. Wannan babban kuskure ne. Allah ba zai taɓa ɗauke maka sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin katabahunna Allah ala al-ibad. Allah ya ɗora mutum sallah biyar, ka zo ka ce sallar Idi kuma ka san baya cikin khamsu salawat, saboda lokacin ka san da cewa azahar ba ta yi ba, kuma ka ce an ɗauke masa sallar azahar. Wannan fahimta ce wadda take da rauni. Ba ka fahimtar da take daidai wadda take zama wasa shine sallar Idi da sallar Juma'a kowanne yana zaman kansa, amma idan ka zo ɗaya kuma akwai wahala a kanka dawowa na Juma'a, to ba dole ba ne sai ka zo. Amma idan ka zo ka yi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yafi shine tunda manzon Allah ce wa inna mujammi'un, kai ma ka ce wa inna mujammi'un, mun yi idi kuma za mu yi Juma'a.
Masha.
Wallahu a'lam.
Question shi na biyu.
Sauran na biyu.
Na phone na recording.
Sauran question shi guda.
O yawa, sai kuma tambayar ka dangane da maganar recording, kamar na dan amsa a cikin magana ta da nake cewa kana satan wayan wani, kuna sata, kana so ka ɗauko abin da ya ce. Idan mutum kuna magana da shi, it depends wani irin magana ne. Idan magana ce da ta zama private, magana ce da ta zama confidential, to haramun ne ka yi recording idan bai sani ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddatha ahadukum akahu thumma iltafata fa hiya amana. Idan mutum yana maka magana sai ka ga yana waiwaye, ya nuna maka ko da bai ce maka amana ba ce, sai ka gane alamar maganar confidential ne, ya ce to amana ce, kar ka gaya wa kowa. To kai in kai recording kuma ai kamar yana ɓuya ne kai kuma kake.
So da kuna waya da mutum, a wannan private conversation ne daga kai sai shi. Therefore idan magana ce ta amfani, kamar yanzu ka tambaye ni akan wani abu na addini, ina baka amsa, za ka iya recording so da wani ma ya ji.
Allahu Akbar.
Idan ka kira ina baka labari akan wani abu mai kyau na albishir da za a gaya wa kowa, sai ka yi recording don ka gaya wa kowa, ni ma ina so kowa ya sani, wannan yana da kyau. Kuna fahimta? Idan abin da za ka yi gyara ne, kamar kana da sulta a kan mutum, kamar matarka tana magana akan wani abu saboda wani hujja, za ka kai recording, wannan babu laifi. Amma mutumin da yana gaya maka magana confidential, muna waya da kai, sai na ce maka ina da problem da wani, wani ya mun kaza, sai ina gaya maka don ka je ka mishi nasiha ko don ka mana sulhu, sai ka yi recording, sai ka je ka sa mishi, sulhun zai yi? Wannan shine haramun. Na fata muna fahimta. So wannan shine ma'anar wala tahassasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku rinka binciken magana, wala tajassasu, kar ku rinka binciken aiki. Amma in mutum ya baka izini sai ka yi recording. Kuma gaskiya ma ya saba da ethics din waya. Kawai daga mun fara waya da kai sai in ji ka fara recording. What do you mean? Ya saba da ethics din waya. So bai kamata ba. Na.
Malam, tambaya na ne kamar kan ka faɗin nan, dai muka gan wani abu, mun ka faɗi problem ne, in ba mu faɗi kuma ba problem ne. Yadda na fahimta kenan. So muna da leadership kamar president ko malami ko wani abu haka, shi yana yin wani abu. In that case nan, ba mu yi mu faɗi kuma kenan.
Ya kyau, ka yi tambaya da ka kawo kan wata fa'ida mai muhimmanci wanda da zan shigar da ita cikin fa'idoji. Wato giba da aka ce ɗin da cin mutuncin mutane, wannan shine general rule. But in every general rule there are exceptions. Akwai wuraren da ya halatta ka yi maganan mutum ko baya nan, kuma ko baya so, guda shida ne. Duka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna, Allah ya nuna Alqur'ani cewa waɗannan exceptional ne. In ba haka ba, the general rule is giba haram. Ka tsaya ka riƙe su da kyau. Wannan su ne malamai suka haɗa su: wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutazallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhirin wal mustaftin wa mudhhirin fisqan wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar. Guda shida ke. Mutum na farko da ba laifi ba ne shine mutazallim, wanda aka zalunce shi. Idan ka ci kuɗi na, ya halatta in faɗa in ce wane ya ci kuɗi na kuma bai biya ni ba, wane ina bin shi bashi ya ƙi biya na, wane na mishi aikin sana'a na gama, ni mechanic ne, kuɗi na ya ƙi ya biya ni, na mishi gyaran mota ya tafi kuma shiru shiru, kullum ya gani salamu alaikum, ya halatta ka faɗa.
Masha Allah.
Wannan shine mutazallim. Me dalili akan wannan shine Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a rinka faɗan mummunan magana sai dai wanda aka zalunce shi. To wanda aka zalunce shi ya nuna shi ya halatta. In ka tabbatar an zalunce ka, shi yasa suka ce ba za a buge ka kuma a hana ka kuka ba. To idan gwamnati ta zalunce ka sai ka faɗa, wannan baka yi laifi ba. Idan alƙali kun je kun yi shari'a sai zalunce ka, ka faɗa, baka yi laifi ba. Idan malami ya ci mutuncinka sai ka faɗa ya zalunce ka, baka yi laifi ba. Kana fahimtar wannan? Wannan shine mutazallim. Wa mu'arrif shine wanda yake describing wani. Yanzu na zo ina faɗa ma Malam Bukhari a kanka, sai ina faɗa ina ce dogo ɗin nan, shi ba zai gane ka ba, sai na ce dogo. Amma kai baka so a riƙa ce maka malam dogo misali. Inda a gaban ka ne da sai in ce mai tsayi, amma sai na ce dogo saboda ya gane ka. Ko kana da wani tabo a fuska sai na faɗa. A gaban ka ba zan ce ka ga mai tabo, amma shi ina yi don ya gane ka ne. Ban yi don ɓata ka ba, sai don description. Wannan ba laifi ba ne. Shi yasa malaman aljarhu wa ta'dil aka yi ijma'i cewa abin da suke ya halatta. Idan sun zo akan maganar hadisi ana so a gane wane wane, sai a ce al'araj, gurgun nan, Al'amash mai ido wani irin nan, duk ana yi saboda a yi description ne, ba don a ɓata shi ba. Shi ma ya yarda a kira shi da haka. Kaga wannan bai cikin wala tanabazu bil alqab. Ka fahimta?
Yeah.
So idan abin da za a faɗa akan mutum don a gane shi ne, ba laifi ba. Dalili akan wannan shine kamar yadda na ce maka, ijma'in malamai akan maganar aljarhu wa ta'dil. Sai kuma da yadda Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Ai Allah bai faɗi sunan Abdullahi bin Ummi Maktum ba, sai ce al'a'ma, makahon nan ya zo mishi. Kaga shi yanzu in ya zo ba za ka zo ka ce mishi makaho, sai dai ka ce Abdullah. To amma sai Allah ya ce a'ma, wannan don description ne, ba ka ba laifi. Wa muhaddiri, da kuma wanda yake gargaɗi akan wani. Wani yana da mummunan hali, sai ka faɗi mummunan halin shi don mutane su ta kinkiya a kan shi. Ka fara aboki da wani, na ce kai, ka sani wannan ɓarawo ne. Babu irin su ne? Wani ya zo yana neman bashi a wurinka, sai na ce kai, wannan faɗan damfara ne, in ci kuɗinka ba zai biya ka ba. Wannan babu laifi. Saboda ai kana taimakon ɗan uwanka ne, in kai shiru zai cuce shi. Kana fahimta? Shi ne wa muhaddiri. Akan irin wannan ne, wato abin nan za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Fatimatu bintu Qais ta zo ta ce mishi, ya Rasulullah, Abu Jahm yana neman aure na, Muawiya ma yana neman aure na, wa zan aura? Sai ce karki aure ko ɗaya. Sai ce mata, Muawiya su'ulukul la mala lahu, Muawiya bai da ko sisi, ke kuma na san ki ba za ki zauna da wanda bai da kuɗi ba, gara ki je inda za ki zauna. Ya ce Abu Jahm kuma yana dukan mata. Wannan kaga ba sa nan yake faɗa, amma yana gargaɗin ta ne. Don haka wannan ba laifi ba ne. Kuna fahimta da kyau? Don haka in ka san mutum yana da, yanzu wani yana neman ƴata, bai da kirki, ya zo ya yi camouflage da wani alama na kirki ne, sai ka ga alama zai auri ƴata, sai ka zo ka gaya mu, ka ce wannan faɗan iska ne, bai dace da ƴarka ba. In baka faɗa ba ka yi laifi. Saboda kana taimako na ne a nan. Ba kana yi don ka ci mutuncin shi ba ne, don kar ka bar ni ne in faɗa a trap ɗin shi ne. Wannan ya halatta. Za mu yi business da wani, mun fara shirya kamfani da waye, kai kuma ka san kun taɓa yi da shi ya haɗince ka, ka je ka faɗa. In kai shiru Allah zai kama ka. Shine wa muhaddiri. Sai wali muzhirin fisqan, da wanda yake a fili yake fasikanci, kowa ya sani. Wannan ma ba gulmanci ma za ka yi, in baka yi gulma ma kowa ya sani dama. Irinsa ne bi'sa akul ashira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune a gida, sai wani ya zo ya sallama, sai Annabi ya ce idanu lahu bi'sa akul ashira, ku ce ya shigo, mutumin banza kawai. Saboda mutane su sani, kowa ma san na mutumin banza ne. Sai ce wannan in na ce kar ya shigo ma zai je ta zagi na, in ya shigo ma ba zan huta ba, ku ce ya shigo, mutumin banza. Ka gane irin wannan, kowa ya san shi ɗan iska ne, ya ka iya da shi. To wannan saboda abin da yasa aka hana giba shine saboda abu ne na aibi tsakanina da Ubangiji, ka je ka faɗa ma wani. Amma in dama ni ɗan iska ne ina yi a fili, to na riga na sayar da mutuncin kenan. Wannan kana iya faɗa, wani ɗan giya, wani manemin mata, saboda a fili yake yi, kowa ya sani. Wannan ba a ɓoyewa, wannan don ka faɗa ba kai laifi ba. Wali mustafti, da wanda yake neman fatawa. Ka san mutum ya zo tambayan ka fatawa, yanzu mu da ake tambayar mu, ai muna jin sirrin mutane da yawa. So in ka zo tambaya don a gane, za ka iya cewa wani ya karɓi kuɗi na kuma bai biya ba yau, ya halatta? Ka fahimta?
Na'am.
Irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da Hindu bintu Abi Umayya. Da ta zo tambayar shi akan mijinta, ta ce anna Aba Sufyan rajulun shahih. Ta ce mijina marowaci ne, cewa marowaci ai suka ne. Amma Annabi ya ce mata ke ki shiru, kar ki sake faɗa kina cin naman shi. Sai ce me ya faru? Ta ce baya ban kuɗin cefane wanda yake isa. Sai ta ce sai dai in na ɗauka bai sani ba. Ya halatta in riƙa ɗauka bai sani ba? Ya ce je ki ɗauka. Ke dai ki riƙa ɗaukawa bil ma'ruf, iya daidai haƙƙinki na iya abincin ku.
Baya ba da kuɗin abinci, wani irin miji ne, je ki ɗauka ko bai sani ba daga kuɗin shi. Kaga wannan neman fatawa, bai ce mata ya zaki ci naman shi ba, saboda neman fatawa take. Sai na ƙarshe, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar, wanda yake neman taimako don a kawar da mummunan abu. Kamar kai ne mutum kaga yana da wasu questionable whereabouts, kuma ka san muna da wata ka'ida, if you see something, say something. Sai ka ga alamar mutum kamar barawo ne ba, ko ya zo masallaci ba sallah zai ba, zai saci takalma ne, sai ka gaya wa 'yan agaji, ka ce ku kula mun da wannan, ka gane, ko ka kira police ka ce wannan yana ban gane mishi ba, ba bincika mun shi. Wannan shine kana so a kau da kar a yi barna. Wannan su ne mutum nawa? Shida. Duk wanda yake cikin waɗannan, don ka ci namansa ba ka yi laifi ba, dama ba ka ci ba ma. Ka fahimta? Ko kuma ya exposing naman ne shi ya bayar a fili, ya halatta a ci. To in ka cire waɗannan, duk sauran kuma shine haram. Wallahu a'lam.
Barakallah.
Nazif Asma, kana kan Adam shi insha Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Tambaya na biyu ne. Guda kan tafsirin ka gida. Batun goge waɗansu ayoyi. Ka ce Nana Aisha ta ce tsakanin Suratul Anfal da Najm yana da sauri ya fi haka. To ina son gane gogewan ayoyin lokacin manzo Allah na da rai ko dai bayan shi aka goge?
A'a, waye isa? Yana magana akan annasikh wal mansukh, shafe waɗansu ayoyi. Ya ce na ce Nana Aisha ta ce da Suratul Ahzab tana da yawan da har ta kai Suratul Baqara. Ya ce wannan shafe wanda aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ne ko kuma bayan ransa? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yake ba, Allah ne yake da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya goge kowace aya, Allah ne da kanshi yake. Shi yasa Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunzil. Kaga Allah ne da kansa yake. Haka duk abin da aka goge na Alqur'ani, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ne kuma yayi bayanin shi. Shi yasa kafin ya bar duniya Alqur'ani ya zama intact irin wannan da kake gani a hannunmu. Kuma ba wanda ya isa ya taɓa komai yanzu ya rage ko ya ƙara a cikinsa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Sa ya na biyu shine, normally in kana ba da fatawa, kana ba mu wanda yake da sauki ma muna appreciate sosai. Allah saka da. Amma Ustaz, In ya zo ya kai kan waɗansu maudu kan social media, kaga ma kana zufa, baka ba mu angibo sam.
Na.
Kaman baka ba mu sauki, no, no.
A wanne?
Farko batun tsayuwan kiyama, baka wasa da wannan. Na biyu kuma batun cin haramu. Wata rana ma muna mu ganka, wallahi idon ka duka ai ja. Na uku kuma batun manzon Allah. To ina son gane me yasa kan wannan uku nan baka da sassauci sam. Ina son mu gane wannan.
Ka zo ka yi tambaya na a cikin kowa ya ji.
Allah.
Repetition ne kadai.
Na ce, ina tambaya.
Zo gaba, zo gaba.
Ina tambaya, na ce ya ake kiran shi. Normally, muna muke bin ka kan social media, in kana ba da fatawa, kana muna sassauci, ka samu muna inda ke da sauki, sai ka ce to, mu bi wannan. Wata rana ma ka tambaye ka ma, maybe in dai instance baka, ka ba da fatawa mai ƙarfi, sai ka ce mu baka lokaci, ka ba mu mai sauki, kuma gaskiya kana ba mu. Amma sai kai kan wasu maudu'i uku, wallahi baka wasa. Wata rana ma ka ga kana zufa, idon ka duka ya ja. Farkon maudu'i shine tsayuwan kiyama.
Wallahi ba ta wasa. Na biyu kuma, cin haramun, hakkin mutane. Na uku kuma, bin manzon Allah. Ina son gane wanga maudu uku ga me yasa kake da sanani kai? Tambaya ne.
Masha Allah. Sai ka kulle gudan nan.
To. Abin da ya sa na ji tambayar wannan ta zama mun daban, shi yasa na ce zai yi a gaban mutane, shine ni ba a taɓa mun irin wannan tambayar ba gaskiya. Kuma ni na ji mamaki, ban ɗauka ana bibiya ta irin haka da har mutum zai gane ya istiqra'in ina ne inda nake serious, ina ne inda nake da sauƙi ba. Na gode wa Allah da wannan kyakkyawar shaida. Wa'annan abubuwa da ka faɗa, da gaske ne cewa ni ina da sauƙi. Kuma kullum ina tunawa ne da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Yace ku rinka sauƙaƙa wa mutane, kar ku rinka tsanantawa. Kuma ku rinka ba wa mutane good tidings, ku rinka ba su kyawawan albishir, kar ku rinka koran su. So duk abin da zaka faɗa wa mutum, ka yi abin da zaka jawo shi, ka faɗaitar da shi addini, ka sa ya gane cewa addini da sauƙi ba tsanani ba ne. Kuma musamman wannan zamani da muke ciki, da sauƙin ma ya aka ƙare, ballantana ka yi tsanani. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, walan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalaba. Duk wanda ya tsananta wannan addini, sai addini ya fi ƙarfin shi. Addini ba tsanani. Sannan na Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, ta ce, ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu option biyu, to zai ɗauki mai sauƙi ne. Ma lam yakun ithman, sai dai in akwai laifi a ciki. In akwai laifi, fa kana ab'adan nasi min. To wannan abin shi ya inspiring ɗina ni, alhamdulillah. Shi sauƙi yana da abubuwa guda biyu. Akwai sauƙi shar'i, akwai sauƙi ɗabi'i. Akwai mutanen da a ɗabi'arsu, a yanda suke, ko da ba don shari'a ba, suna da sauƙi. Akwai kuma mutanen da suna da tsanani. Yanzu Umar ɗan Khattab a ɗabi'ansa shi ne mai tsanani. Abubakar a ɗabi'ansa shi ne mai sauƙi. Sai Allah ya haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dukansu, wannan ya riƙa ƙarfafa wannan. To ni a ɗabi'ata yanda Allah ya yi ni asali ko ba shari'a, dama ni mai sauƙi ne, kuma ni ba na son tsanani. Shi yasa duk aƙida mai tsanani ba zan iya yin ta ba. Duk kuma addini mai tsanani dama ba zan iya yin sa ba. Sai Allah ya sa addini na na musulunci dama mai sauƙi ne. Sai Allah ya sa aƙida ta ta Ahlus sunna dama mai sauƙi ne, ba tsanantawa a ciki.
Allahu akbar. Takbir.
Wannan sai dace da fitirar da Allah ya yi ni a kai. Sannan kuma a babin fikihu, abin da na fahimta da yawa shine malaman fikihu asali suna ƙoƙarin nema wa mutane abin da yake da sauƙi sai abin da ya fi ƙarfi. Idan ka ga mutum ya ba da fatawa da take da tsanani akan mutane, to bai samu ƙofa ba ne. Kuma akwai da yawa da zaka ga akwai tsananin, amma kawai shi malamin ne mewa bai samu ba. Amma galibi ɗabi'ar malaman fikihu, ni kuma na yi takassus a fikihu. To wannan dai shine zan ga maka dalilin da yasa asali nake da sauƙi kuma nake son sauƙi. Kuma ko malamai ne, na fi son malami mai sauƙi saboda malami mai tsanani. Saboda Ubangiji na mai sauƙi ne. Shi yasa Ubangiji na za ka yi masa laifi guda 1000, amma yau in kai alheri ɗaya sai manta da duka 1000, sai ce ya yafe maka.
Takbir.
Sannan annabi na sallallahu alaihi wasallam haka ne yana irin wannan mu'amala. Sauƙin shi ya sa ya wuce yadda duk za ka iya tunanin ɗan adam zai iya. An ci mutuncin shi, an kore shi, an kashe ɗan uwan shi a gaban shi, an kore shi daga garinsu. Ya je ya yi shekara 10 yana gudun hijira. Shekara 9, sai ranar da ya dawo garin, mutanen da suka bi su kashe shi sun yi komi da komi da za su iya su raba shi da duniya, ba su samu ba. Yau shi kuma ya samu dama a kansu, inda Allah ya ba shi dama ya ce in ya ga dama duk ya kashe su, sai ce idhabu fa antum tulaqa. Ce duk na yafe muku. Sannan ya je wa'azi a wani gari, aka dake shi, aka jefe shi, Aka masa dukkan wulakanci, jini yana zuba a jikin shi. Mala'ika ya zo ya ce mishi, ko in sa duwatsu in yi crushing ɗinsu? Ya ce, no, ka bar su, ina so su zauna, ko Allah zai sa mutum ɗaya a cikinsu ya fito ya zo ya yi imani da Allah. Don haka wannan sauƙi da haƙurin ina so Allah ya sa in gaji komin ƙarancin shi. Sannan kuma ni in mutum yana tambaya ta, in ina kallon mutum, sai ga kafin ya tambaye ni yana fa son Allah ne, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya zan bashi hanya mai sauƙi da zai je wurin su? Shi kullum abin da nake dubawa kenan. In mutum yana tambaya ta, ni ba kowa ba ne, Allah yake so, ba ni ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so. Ya zan yi linkin ɗin shi da Allah da manzon Allah cikin hanya mai sauƙi? In na bashi mai wahala, ta yiwu ya zama misled. To wannan shi yasa ni duk abin da kaga ban ba da sauƙi ba, babu sauƙi ne. To akwai abubuwan da ba su da sauƙi a addini. Wannan abubuwan su ne za ka ga cewa shi na farko, in ana magana kan haƙƙin Allah, shi ne ka manta baka faɗa ba. In ana magana akan shirka, wannan ba na wasa da shi. Saboda na sani ba abin da zai hana ka shiga aljanna kamar shirka. Ba abin da zai sa in ka shiga wuta Allah ya manta da kai kwata-kwata, ba zai sake kulawa da kai ba, sai shirka. To shi yasa wannan ba na wasa da shi. Kuma ba a kwana-kwana, ba zigzag. Maganin shirka da kafirci wannan ba wasa. Saboda kowa ina so a ce ya samu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. To ba zan barka sauƙi ka yi shirka ba, saboda ni ina so ka samu aljanna, ni ma ina so. So wannan ba wasa a ciki. Abu na biyu shine, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ɗabi'a ta ni ina da wani irin emotion ne. In zan yi magana akan Annabi, emotion baya iya bari. Ko yanzu na ci gaba da magana nan zan yi kuka. Ni ɗabi'a ta ne. Kawai ban sani ba, Allah ya sa mun son manzon Allah ya wuce yadda aka iya tunawa. Idan ina magana akan shi, ka gane, ina son shi.
A takbir!
Allah ba da lada. Saka da alheri, malam. Saka da alheri.
Allah sa mu so manzo Allah.
So in ina magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ceton shi. So a lahira in gan shi. So sai in ga kamar ba zan iya ba. Sai in ga ya fi ƙarfi na. Sai in ga aiki na da nagarta na bai kai yadda zan zo kusa da shi. To sai ina jin tausayin kaina. Ina ganin girman shi ya wuce duk yadda za ka iya kwatantawa ƙwaƙwalwa. Shi yasa in ina magana a kan shi ina zama so emotional. Nakan ɗauko tarihi ko wani misali in zan yi a Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan yi dogon misali, amma ba zan iya ƙarasawa ba saboda wannan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. So irin waɗannan ina tunawa da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake sa ina rena kaina sosai, kuma ina ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa nake zama so emotional in ina magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. I'm sorry, ban so in kai haka ba. Astaghfirullah.
Sai tambayar ka akan maganar haƙƙin mutane. Wannan ana magana akan haƙƙi. Zamanin da muke ciki ne mutane sun ɗauki haƙƙoƙin mutane for granted. Kuma ni na gaya maka, kamar yadda na gane ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar shirka, to sai kuma a cikin haƙƙoƙi ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar haƙƙin mutane. To mutanen mu kuma gaskiya are very reckless, are so negligent akan haƙƙin mutane. Mutane yanzu sun ɗauki kayan mutane kawai banza ne. In karɓi bashin ka, yi shiru, ka yi mun aiki in ƙi biyan. In yi damfara wani kuɗin ka zai shigo, in yanke wani abu in baka kaɗan, in ci sauran. In mutum ya samu matsayi na gwamnati ya ɗebi kuɗi abin da ya ga dama. Musamman abubuwan da ake a ƙasashenmu na Afirka, mutane in millions will die just for one person to enjoy. Just for one person and his family to live a flamboyant life. He will embezzle, he will squander everything to the detriment of all the citizens. So wannan shi yasa I don't take it light. Maganar corruption, a'a. Da maganar haƙoƙin mutane, saboda na gani wuta ne a fili. Kuma waɗansu hadisai ne masu zafi da ban ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauƙi a kansu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tsanani irin yadda kaga ina yi ɗin nan. Wallahi tallahi ban ma kai komai ba irin tsananin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haƙƙin mutane da maganar kuɗi. Kyauta fa za a ba mutum kyauta, ba fa shi ya roƙa ba, kyauta, ba kuma cin kuɗin wani ba ne ba, amma Annabi sai ya huɗu ba akan shi. Ibn Lutubiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi fa ya je karɓo zakka ne. Kuma hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya je karɓo zakka, ya kawo intact, duk abin da aka sashi na gwamnati ya gama. Amma da ya zo ba da report, kuma bai ɓoye ba, sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙin ku kenan. Bari in ware kar in haɗa da wannan, kuma an ban ne kyauta. Wannan kuma an bani ne kyauta. Wa hada uhdiya li. Kyauta haramun ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a tara mutane ya huɗu ba. For this man only. Annabi bai saba disgracing mutane ba, amma akan wannan saboda maganar haƙƙi ne, saboda nan gaba mu mai da hankali. Sai ce, ta yaya zan aiki mutum ya je aiki? Assignment ne wanda zan biya shi haƙƙin shi. Kuma ya zo ya kawo, kuma ya zo ya ce wannan an bashi kyauta. Ya ce, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Kaga wannan ba sauƙi a ciki. Me yasa mutum bai zauna a gidan ubansa ba? Me yasa mutum bai zauna a gidan uwarsa ba? Fa yanzur hal ta'tihi hadiyatuhu, ya gani za a zo ba shi kyauta in yana zaune a gida. Me yasa Annabi ya faɗi abihi da ummihi? Akwai sauƙi a cikin wannan? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tsaya ku jira, kar mutum ya yarda ranar kiyama in gan shi ya ɗauko raƙumi na haram, ya ɗauko tinkiya, akuya ta haram tana ƙara, ko saniya ta haram. Ya ce ba abin da zan iya mishi a ranar kiyama, ba ruwana da shi. Kaga wannan ba abu mai sauƙi ba ne. Wallahi inda don tani ne, ina so duk duniya duk wanda ya laifi Allah ya yafe mishi. Ni ba na jin bakin ciki kowa ya shiga aljanna. Kafirai ma ni Allah zai sa su a aljanna zan yi asara ne? Amma ni in an ce nan ba hanyar aljanna ba ne, I will take it serious, kuma in ce maka ka mai da hankali. Saboda kar mu je ranar kiyama ka ce ban gaya maka ba. Kar kuma Allah ya ce me yasa ka bar wani yana kaza baka gaya mishi ba kyau. Shi yasa ni yanzu a wuri na wallahi in zauna da talauci ban ci komi ba, wallahi ya fi mun akan in je lahira na ci na more na yi waye duka, kuma na ci na more kuma a ɗauki abin da na more a sashi a wuta. Ai ni ina gani akwai rashin hankali. Duk wanda yake samun kuɗin haram yana ta ci, yana ta gina jikin shi, kuma jikin ya ɗauka za a sa wa ulaika hum waqudun nar, a je a sa shi a wuta. A wani aikin banza ne. Shi yasa I have to tell people this and I have to be serious when I'm telling them. Wannan shi yasa kaga bana wasa da maganar haram. Kuma duk sauƙin in akwai ni ma ina nema, har yau ina bincike ne ni ban samu ba ne. Amma ina gaya muku in akwai wanda ya samu wani abu na kuɗin haram yadda zai iya zama halal, aban ni ma sai fara cin haram. Ai ma ina so. Amma ni ban gani ba, to ni ban yadda na ci ba sai in baka kai ka ci, ni wawa ne.
Ya zan yin barka kai ka ci, ni ban yarda ba. Ni ina jin tsoron haƙƙi da ka gani nan wallahi, kuma har yau ɗin nan ina cewa in akwai mutum da yake bi na wani haƙƙi one kobo a duniyan nan, ni ban sani ba, amma in akwai ya zo zan biya shi kayan shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya tsaya ya ce idan akwai wanda ya san akwai haƙƙin shi a kaina ya zo in biya shi, kar mu je ranar kiyama. To in shi yana jin tsoron haka, ni kuma ba. So wannan shi yasa kaga ba sauƙi akan wannan. Allah Ubangiji ya ba mu mai sauƙin, mai tsananin kuma Allah ya sa mu kiyaye. Ina ganin kamar
Haka. Salamu alaikum jama'a. Gaskiya ga shi lokaci yana hararar mu. Kuma ina ga yawa yana yawanci kowa na so ya tambaye shi. Da zan gama ku da Allah, please mu zaɓi ko mutane biyu ko uku, amma kuma ku sauta tambayan ku saboda malam kuma ya ba da jawab insha Allah. Ko muka ce biyu ko guda? Eh, ana musu.
Allah gafarta malam. Ina son yi tambaya game da batun goma ƙarshe da muke da ya zamanto ana bincike Lailatul Qadr a ciki. Shin ka zamna har dare ya shiga sannan ka yi dace da Lailatul Qadr, ko dai in kai sallan farillan ga da ya zama da mu zamantakewa mu da rayuwar mu nan ga kai ka je ka kwanta, ka yi a magarba da isha shi ka je ka kwanta, ba shi ka tashi cikin dare ka tashi ka saya ka yi sallah ba, kana ka yi dace da Lailatul Qadr, ko dai shi dole ne ka tashi wannan daren ka yi nafila?
Ai kyau, yana tambaya akan cewa shin mutum zai iya dacewa da Lailatul Qadr ko da bai tashi a cikin dare ba? Zai dace da Lailatul Qadr mana, tunda yayi bacci a Lailatul Qadr kuma yayi sallar farilla a cikin Lailatul Qadr. Dacewa da Lailatul Qadr shine ran daren da zai same ka kana nan. So ai if you are living ka dace, amma ka dace da lada shi kuma shine wani abu daban. Yanzu ai Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, tun daga faduwar rana. Don haka sallar magariba ma a daren Lailatul Qadr kai, sallar isha ma a daren Lailatul Qadr kai. Don haka ga kafi wanda shi bai yi sallah ba. To amma ba za ka haɗa kanka kuma da wanda saboda daren shi kuma ya tashi ya hana kanshi bacci ba. Saboda abin da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qumil laila, ka tashi a cikin daren. Da ya ba za ka zauna ka yi sallar farilla kaɗai ka ce ka samu Lailatul Qadr ba, amma ka ɗan samu naka daidai gwargwadon na farillan ka da kai.
Na'am.
Ka fahimta? Amma gaskiyar daren Lailatul Qadri shine mutum ya tashi a cikin daren yayi sallah, ba sallar farilla ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga kama ba bacci ba ne.
Na'am.
To duk wanda ya tashi a cikin daren, sannan kuma gwargwadon yawan awas da ka ɗauka, gwargwadon yawan ladanka. Wanda ya yi awa 2 ya fi wanda ya awa 1, wanda ya rabin dare ya fi wanda ya kwata, haka da sauransu. Ka fahimta?
Na'am.
Wallahu a'lam.
Da Allah, Sa'ad, kai tambayanka, in dai gaskiya ya tsawo ka dan to shi kenan mun gama.
Na, na.
In kuma haka bai ba, insha Allah gobe ko jibi kuma insha Allah malam na nan wanda ke da tambayan shi insha Allah shi mu drop mu aje ko kuwa mu sa shi gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Na. Assalamu alaikum. Tambaya ne kan lecture malam, I mean, sakaran jiya kan batun mun da muke live cikin West compared to waɗanda ke kamar ƙasar Larabawa, muna ƙoƙarin addini kuma ladanmu zai yi yawa. Amma cikin wani bayani kuma maluma sun ce muna kamar mun da muke live cikin West inda neman tuwo ne ba neman ilimi ba ne kuma bai dace ba. To wannan na ina so mai biyu da.
A'a, abin da malamai suke cewa dangane da zama a West da kuma duk wani un-Islamic society shine sai mutum ya cika sharuɗa. Ɗaya daga cikin sharuɗa shine kana da wayewan addini daidai gwargwado wanda zai sa ba za ka bari a juya maka tunaninka na addini ba.
Na'am.
Idan baka da shi sai ka nema. Abu na biyu shine kana da ƙarfin imani daidai da zai sa ka yi aiki da addini, ba zai sa ka daina aiki da addini ba.
Na'am.
So na abubuwa guda biyu shine kana da wayewa na addini ta yadda intellectually ba zai sa ka daina. Akwai wanda za su zo West sai su bar musulunci su koma atheist, su koma free thinkers. Sannan akwai wanda kuma zai zo West sai ya daina sallah. To kaga dole guda biyu, kana da gwargwadon fahimtar addini wanda zai sa ba za a juya ma ƙwaƙwalwa ba. Na biyu kuma kana da gwargwadon ƙarfin imani da zai sa ba za ka daina aiki da addini ba. In kana da wannan ka zauna nan ka yi addini, kafi wanda yake zaune a ƙasashen Larabawa sosai ma. Saboda in kana Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba fa tuba lil ghuraba. Duk wanda ya zama bako a wurin abu yana yi kuma ya riƙe addini, wannan yafi lada sama da wanda yake waye. Me yasa sahabbai suka fi kowa lada? Saboda alladhina tabauhu fi sa'atil usra, wahalar da suka sha yanzu muna sha ne, shi yasa ba wanda zai iya kai su lada. So kai da zaka yi addini a nan akwai dan wahala, sannan distractions da yawa da deviations akan kar kai addini suna da yawa, sai ka tsaya akan addini. Ha, ai da ganin ku ka san insha Allah akwai alamar rahama a tare da
Takbir!
Yanzu ni in na zauna a gida ba zan iya wani ina ma zan iya zama mutumin banza, kowa riga ya sani a haka. Amma yanzu in na yi tafiya na zo nan, daga ni sai Ubangiji. Zaka iya abun ka wani bai ma sani ba, kana zaune a wani report. To wannan sai ka tsaya kuma ka ji tsoron Allah, shine ma'anar wa nahan nafsa anil hawa. Shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Shine ma'anan ka ji tsoron Allah a ɓoye. Ka gane ko? Yawwa, shine ma'anan man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Na'am. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. To, mun gama?
Ba wani last one. 50 minutes. Bari bakon da sauran 50 minutes.
Idan dai ba a kira wancan ne miƙe kana iya bashi shi shi kadai.
To shi kenan, Malam Tijani.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Kamar Isra'i Miraj. Wasu sun ce manzo Allah ya gan Allah, wasu kuma sun ce bai gan Allah ba. Kuma na biyu, tarikun sufaye da sunna. Shin tarikun sufaye nan su yan sunna ne ko ba yan sunna ba ne?
Duka tambayoyinka suna da tsayi, suna da buƙatar sai gobe in Allah kai mu sai mu yi dogon bayani a kai. Wallahu a'lam. Na'am.
Ni tambaya na.
A duk yanda ka kai ne shugaban zama ya ce.
Allah ya saka da alheri.
Amma abin da zan ga maka a taƙaice tunda har za a amsa na wani, kana ji?
Malam Tijani, kana ji?
Eh, tunda har an ba da dama wani yayi, abin da zan ce maka a taƙaice na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi ya ga Allah da zuciyar shi amma bai gan shi da ido ba.
Allahu akbar.
Abin da yasa bai gan shi da ido ba don Allah ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Abin da yasa ya zama cewa ya gan shi da zuciya shine hadisin abin nan, wane ne, Abu Darda ko wani daga cikin sahabbai inda ban yi kuskure ba, da ya tambayi Annabi sallallahu da ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To haka ru'ya qalbiyya shine ake tabbatarwa. Abdullahi ibn Abbas. Nana Aisha kuma take cewa Annabi man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah yayi ƙarya wa Annabi sallallahu yayi ƙarya wa Allah. To kaga in ka hada su, Abdullahi ibn Abbas ya ce ya gan shi ru'ya qalbiyya, Aisha ta ce bai gan shi ba ru'ya basariya. Ka fahimta? Haka malamai suka hada, wallahu a'lam.
Malam na?
Allah ya saka da alheri, malam.
Allahumma amin.
Tambaya na ne in muka dawo cikin al-hujurat din. Kai mana tafsiri na mun ji daɗi ƙwarai da gaske. To, dangane da halamomin ko tafiyan da ɗan adam ke yi, mutane biyu ne ke tafiya, shi saɓani ya shigo tsakaninsu. To, cikin wannan saɓanin guda ina tambayan ɗan uwan shiga ya yafewa. Ina ƙoƙarin tambayan shi yafewa. To, a addinance dole ne ya yafe ko kuma a sai ya san asali laifin da ya yi tukuna ya bashi, tukuna ya yafe.
Ya yi kyau, tambaya ce mai muhimmanci. Can mutum yana so ya tuba akan ya shiga ya taɓa haƙƙin wani, ya zai yi tuba, kuma ta ya za a ya ce tubansa ya inganta?
Na'am.
Kowane tuba yana da sharuɗa guda biyar ne. Sharaɗi na farko shine ka tuba saboda Allah, al-ikhlas. Sharaɗi na biyu shine ka yi nadaman me yasa kai annadamu alama fat. Sharaɗi na uku shine ka yi niyan ba za ka sake ba.
Na'am.
Sharaɗi na huɗu shine ka bar laifin, ka bar laifin, ka rabu da shi. To wannan rabuwa da laifin shine idan akwai haƙƙi na Allah kana cikin yi, to ka daina. Idan kuma akwai haƙƙin mutum ka mayar mishi.
Masha
So idan haƙƙin nan kuɗi ne ko dukiya ko wani abu physical tangible, sai ka ɗauka ka mayar mishi. Idan kuɗin shi ya shiga naka, ba sai ka je ka ce ga kuɗinka wanda na sata maka, sai ka mishi transfer shikenan.
Masha
Ko ka ba wani ya bashi shikenan, ko ba a faɗi sunanka ba. In dai koma hannun shi ka fita.
In ka saci kuɗin gwamnati kana so ka mayar, ba sai ka ce na yi satan kaza ba, kawai ka je ka mayar cikin treasury gwamnati ka karɓi receipt, shi kenan. In ya riga ya koma shi kenan. Haka kuma idan mutunci ne, shi kuma ɗayan biyu ne. Ko ka je ka ce wa mutum, na ci mutuncinka a wuri kaza kaza kaza, ka yafe mu. In ka riga ka haka ka sauka, ko bai yafe maka ba, sai ka nemi Allah ya yafe maka. Tun da ka iya kaskantar da kanka kai haka, to Allah zai yafe maka. In ka je ka ce mishi a wuri kaza na faɗi mummunan abu kaza a kanka, ka yi haƙuri. To in saboda Allah ka yi, Allah zai yafe maka. In ya ce ba zai yafe maka ba, ka je ka nemi tuba a wurin Allah. Hanya ta biyu ita ce inda ka ɓata shi sai ka je ka gyara shi. Ba sai ka je ka gaya mishi ba. Ka zo ka ce wani mutumin banza ne, in ka dawo ka ce kai, ashe ni ne mutumin banza, wani mutumin kirki ne. Shi kenan magana a kare. Wani na ce yana ƙarya, ashe ni ne mai ƙarya, ashe shi kan mai gaskiya ne. Shi kenan in dai ka ɓata abin da ka, in ka gyara abin da ka ɓata shi kenan. A cikin duka waɗannan da mai haƙƙin da mai haƙƙi na mutunci da mai haƙƙi na dukiya, idan ka rasa shi, kana fahimta? Ka neme shi ka rasa, to sai ka yi sadaka a madadin wannan. Idan kuɗi wani yana bin ka babu shi, ba magadan shi wanda za ka kai musu, ba yanda za ka yi, sai ka ɗauki daidai asalin wannan kuɗin sai ka yi sadakan shi. Idan mutunci ne, mutumin baya nan yanzu ba, sai ka yi sadaka. Don aka je ranar kiyama sai a ɗauki, a madadin a ɗauki sallanka a bashi, sai a ɗauki wannan sadakar, ya zo yana haya, ya ce, a biya ni, sai a bashi, shikenan ka huta, insha Allah.
Masha Allah.
Wallahu a'lam.
Idris yana da tambaya.
Salamu alaikum.
Don Allah ba kare ba, don Allah. Don Allah ba kare ba, yau.
Sai ka kunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله.
Kai, na godiya sosai, barakallahu fikum, alhamdulillah.
Jama'a, muna so mu ci albarkacin jama'a da inda muke zaune ga a cikin wani masallaci, masallacin Masjid Sunna. Kuma ku da kan kun san kamar masallacin kuma tana tafiya da taimakon jama'a. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma kowa ya riga san